أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin Dujal. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 17, babu dali, babi da yake magana akan harfin dali, yake cewa ganin Dujal a cikin mafarki wani sarki ne mai ha'inci, ja'iri, kuma baya cika alkawarin abin da yake faɗa, kuma wanda mafi yawan mutane ƙasƙantattu akan al'amuran duniya su za su bi shi. Fitar Dujal a cikin mafarki yana yin nuni a bisa Allah zai sallada wani maƙiyi wanda lamarinsa zai yaɗu da sauri a bayan ƙasa ga mutane, kuma za a samu zubar jini a bayan ƙasa da sauran fitintunu da za su faru. Babi da yake magana akan Dujal, jama'a, yana da bayani da yawa, ya danganta da yanayin nahiyar da kake da addinin ka, al'ada, ɗabi'a. Kila shi mai yiwuwa za a iya samun mai yiwuwa Dujal ya zama alkhairi a gare ka ko sharri a duniyarka. Wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.